Fa ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda alaƙa ke ci gaba da ƙara tsami tsakanin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Benin. Jim kaɗan dai bayan yunƙurin kifar da gwamnatin Patrice Talon da sojoji suka yi ne aiwatarwa a ranar Lahadin da ya gabata, wanda kuma hakan bai sa sun samu nasara ba. Sai dai kuma mahukuntan ƙasar ta Jamhuriyar Benin sun nuna gagarumin matuƙar ɓacin ransu da kuma rashin jin daɗi akan irin yadda dubbannin wasu 'yan al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka nuna farin cikinsu akan yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon ɗin. Haka kuma zalika dai Jamhuriyar Benin ɗin ta bayyana kan cewa tana neman ta kama wani mai fafutuka da ke zaune a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda dai asalinsa ɗan ƙasar ta Jamhuriyar Benin ne, wato Kemi Seba. Kamar yadda gwamnatin ta bayyana kan cewa tana buƙatar gwamnatin Nijar ta miƙa masa shi domin tana buƙatar sa. Haka kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda aka karkame aƙalla sama da mutum 30 waɗanda aka kama da zargin kifar da gwamnatin Patrice Talon a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Benin. Sannan kuma zai ƙara jin irin yadda ƙasar Amurka ta dakatar da baiwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, ta dakatar da basu biza na shiga cikin ƙasar nata. Isa dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe, tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsandama gundanar rahoton, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A bisa alamu dai dangantaka dai ya ƙara yin tsami ne tsakanin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma Jamhuriyar Benin, tun dai bayan da aka yi yunƙurin kifar da gwamnatin Patrice Talon, inda tun daga nan ne dai ƙasar ta Jamhuriyar Benin take zargin akan cewa tabbas kamar ƙasar ta Nijar fa tana nuna goyon bayan ta 100% ga yunƙurin kifar da gwamnatin Patrice Talon da sojoji suka yi niyan aiwatarwa, amma kuma ba su samu nasara ba. Wanda hakan ne dai ya sa a halin da ake cikin ma yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Benin ta bayyana akan cewa tana neman Kemi Seba ruwa a jallo. Bisa ga dukkan alamu, alaƙa na neman yin tsami tsakanin Benin da makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, bayan da mahukuntan birnin Kwatano suka fitar da sammacin kama wani mai fafutuka da ake kira Kemi Seba bisa zargin cewa ya nuna farin ciki sosai a lokacin da sojoji suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin Patrice Talon, inda da ya nuna farin cikinsa da kuma jin daɗinsa a wannan lokaci akan cewa tabbas yana goyon bayan ya ga an kifar da gwamnatin Patrice Talon, wanda hakan ne dai ya fusata gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Benin, ya sa take neman sa wato ruwa a jallo, kamar yadda mahukunta a birnin Kwatano suka fitar da sammacin kama wato Kemi Seba. Shi dai Kemi Seba da ɗan asalin ƙasar ta Jamhuriyar Benin ne, amma ya mallaki fasfo na diplomasiyar Jamhuriyar Nijar. Kazalika kuma ya kasance yana ba da shawara na musamman dangane ga wato shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. To shi dai ɗan ƙasar ta Benin ne, amma kuma ya mallaki fasfo na ƙasar ta Nijar a bisa tsarin diplomasiya, wanda kuma yana nuna jin daɗinsa gami da yabawa akan irin yadda Abdurrahman Tchiani ke gudanar da mulki, wanda hakan ne ya sa ya yi kwaɗayin ganin a asalin ƙasar ta sama ta Jamhuriyar Benin da ma sojawan sun kifar da gwamnatin, wanda kuma abin da ya yi ya fusata gwamnatin ƙasar, wanda har mahukunta a Kwatano suka fitar da wannan sanarwar. Amma kuma shin masu sauraro, a naku tunanin, shin kuna ganin ya dace gwamnatin Nijar ɗin ta miƙa wa gwamnatin Jamhuriyar Benin Kemi Seba, ko kuma a'a, kuna ganin kawai gwara a ƙyale shi ya ci gaba da inda ya tsaya? Don fa tabbas mutane da dama suna bayyana mana irin nasu ra'ayoyin akan irin yadda su ma suka nuna farin cikin su akan yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon da sojawa suka yi ne a cikin ƙasar. Sannan kuma kazalika dai musamman 'yan Nijar ma suna nuna farin cikin su da jin daɗin su, duba da irin yadda ƙasar ta Jamhuriyar Benin ke ci gaba da ƙulla alaƙa da kuma dangantaka mai ƙarfi tsakaninta da Faransa, alhali kuma ta riga ta san cewa Faransa fa ga abin da ta sa a gaba. Haka zalika dai a bisa zarge-zarge da ake na yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon, halin da ake ciki dai an ƙarƙame aƙalla sama da mutum 30 bisa zargin su da yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon. Hukumomi a ƙasar Benin sun karkame aƙalla mutane 30 bisa zargin su da hannu ga ƙoƙarin kifar da gwamnatin ƙasar da aka yi a farkon wannan watan. A cikin ranar Lahadi, kamfanin dillancin labarai na AFP Shine dai ya rawaito rahoton kamar yadda Gido 24 TV za ta karanto. Kamfanin dillancin labaran ya rawaito cewa hukumomin na cewar an zargi mutane ne da haɗin baki da sojojin da suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin Patrice Talon. Idan ana iya tunawa, a ranar 7 ga watan Disamba na wannan ƙarshen shekara da muke ciki ta shekara ta 2025, inda wasu sojojin ƙasar Benin suka bayyana a kafar talabijin ɗin ƙasar, suka kuma yi jawabin ƙwace iko daga hannun shugaban ƙasar, wato Patrice Talon. To sai dai wani agajin gaggawa da sojojin Najeriya suka kai wa Patrice Talon da kuma wasu ƙwararru daga ƙasar Faransa ya maida wa sojojin hannun agogo baya, wanda hakan ne dai ya sa yunƙurin kifar da gwamnatin Patrice Talon ɗin hakan bai yi nasara ba. An dai ba da labarin mutuwar mutane da dama sakamakon matakin da sojin suka ɗauka, a yayin da yanzu haka sojin da ya jagoranci yunƙurin kifar da gwamnatin, Laftanar Kanal Pascal Tikiri, ya hau kafafunsa, ma'ana dai wato ya cika rigarsa da iska kenan, inda dai mahukunta a baya suka bayyana kan cewa sun gano rahoton kuma sun samu wasu bayanan sirri akan cewa wato Laftanar Kanal Pascal Tikiri yana cin yankin ƙasar ta Togo, kuma sun bayyana kan cewa za su kamo shi cikin hukuncin Ubangiji. To sai dai kusan mutum 30 ne ɗin dai da ake zargi duka sun bayyana a gaban kuliya a Litinin da ta gabata cikin tsauraran matakan tsaro. Wato dai mutane 30 gwamnatin Benin ɗin ta samu nasarar kamewa, waɗanda ake zargin su cewa sun haɗa kai da sojojin da suke yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon, wanda dai a Litinin da ya gabata na shekaran jiya na 14 aka gurfanar da su a gaban kuliya domin ansa tuhume-tuhume da kuma irin zarge-zargen da ake musu. Ana zargin su da yaudara da kuma kisa gami da jefa tsarin tsaron ƙasar ta Jamhuriyar Benin a cikin rudani. Amma an ba da labarin sakin talala ga Chabi Yayi, ɗan tsohon shugaban ƙasar Boni, yayi bayan amsa tambayoyi bisa zarginsa da hannu ga yunkurin kifar da gwamnatin bayan zamansa mamba a jam'iyyar adawa da babansa ke jagoranta. Wato dai Chabi Yayi an dai ba da belinsa bayan da aka yi masa wasu tambayoyi, kuma kazalika ya amsa duk wasu tambayoyi da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Benin take son ta ga ya amsa. Sai dai kuma kazalika dai a ɓangare guda kuma, a halin da ake ciki dai, ƙasar ta Amurka ƙarƙashin jagorancin wato Donald Trump sun dai hana biza ga daukacin al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma daukacin al'ummar ƙasar ta Mali da kuma daukacin al'ummar ƙasar ta Burkina Faso. Sai dai kuma bayan wa'annan ƙasashe guda uku mambobin AES ɗin, akwai wasu ƙasashe da dama da ƙasar ta Amurka ta dakatar da ta haramta ba su bizan shiga ƙasar nata, wanda a halin da ake cike da dabbannin al'umma ne da ke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su, wanda hatta ita karan kanta a ƙasar ta Najeriya a wani ɓangare bata sha ba, yayin da ƙasar ta Amurka ta ƙayyade wa 'yan Najeriya gurin hana su wasu bizozi. To sai dai wasu na ganin cewa ya za shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana yunƙurin ganin ya ƙara danƙon hulɗa tsakaninsa da ƙasar Amurka, amma ita kuma Amurkan tana daƙile irin yunkurin da shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ke yi domin ganin sun ƙara samo wasu abubuwa na cikin ƙasar. Daidai lokacin da ake ci gaba da tafka muhawara kan zargin ana cin zarafi ko kuma yi wa Kiristocin Najeriya kisan kiyashi, musamman arewacin ƙasar, gwamnatin Amurka ta ɗauki matakin hana wasu 'yan Najeriya shiga ƙasar ta. Wata sanarwa da fadar gwamnatin Amurka ta fitar a ranar Talata ta sanya wa Najeriya cikin ƙasashen da za a takaita wa mutanen ta shiga Amurka. Wannan na cikin matakin da ƙasar ta Amurka ta ɗauka wajen hana al'umma daga ƙasashe da dama shiga cikinta bisa dalilai daban-daban. A kwanakin baya shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar shiga Najeriya da sojoji, inda ya ce zai je ne domin yaƙi da ta'addanci matuƙar gwamnatin ƙasar ta Najeriya ba ta ɗauki matakin gaggawa akan irin kisan da ake wa al'umma ba, musamman Kiristoci. Sai dai gwamnatin Najeriya ta musanta zargin, inda ta bayyana cewa tabbas tana fama da matsalolin tsaro, amma kashe-kashe da garkuwa da mutanen da ake a ƙasar ba su da alaƙa da addini ko kuma ƙabila, domin kowane ɓangare ma 'yan tada ƙayan bayan kashewa suke. A sanarwar da gwamnatin Amurka ta fitar, ta ce masu tsatsauran ra'ayin addini kamar Boko Haram, tsagin ISWAP suna gudanar da harare a wasu sassan Najeriya yadda suke so. Sanarwar ta ƙara da cewa akwai waɗanda suke shiga ƙasar da bizar ɗan ƙanƙanin lokaci, amma sai su ci gaba da zama bayan wa'adin ya ƙare. Ta ce masu nau'ikan bizar B1 da B2 kusan kaso 5.66 ne suke zaune a ƙasar duk da bizar su ta ƙare. Sannan masu nau'ikan bizar F da biza ta M Da J kusan kaso 11.90 ne suke zaune a cikin ƙasar ta Amurka ba bisa ƙa'ida ba, wanda Amurka take ganin cewa ya zama dole ta ɗauki matakai a ciki. A ɓangaren jamhuriyar Nijar kuwa, gwamnatin Amurka ta ce ta gano cewa 'yan ta'adda da masu goya musu baya na garkuwa da mutane sosai a cikin ƙasar ta Nijar, kuma za su iya kai hari a duk inda suke so a cikin ƙasar. Ta ce alƙaluma sun nuna cewa waɗanda suka wuce ƙa'idar bizar su a nau'ikan bizar B1 da B2 sun kai kaso 13.41, sannan a nau'ikan F da M da J kuma sun kai kaso 16.46. Don haka ne gwamnatin Amurka ta ce ta dakatar da bayar da biza ga bakin haure da waɗanda suke zaune a wani yanki daban baki ɗayansu a cikin ƙasar. Ga dai wasu sauran ƙasashe da aka haramtawa 'yan ƙasar su shiga cikin Amurka. Farko akwai Afghanistan, akwai Burkina Faso, akwai Burma, akwai Chadi, akwai Equatorial Guinea, akwai Eritrea, akwai Haiti, akwai Iran, akwai Laos, akwai Libya, sai Mali, sai Niger, sai Congo, sai Saliyo, sai Somalia, sai Sudan ta Kudu, sai Sudan, sai Syria, sai Yamai. Wanda waɗannan ne dai aka hana su shiga cikin ƙasar ta Amurka kwata-kwata. Sai kuma waɗanda aka ƙasashen da aka haramta wa wani ɓangare, su kuma wannan ƙasashen wani ɓangare ne aka hana su shiga cikin Amurka. Akwai Angola, an haramta mata wani ɓangare na ta shiga Amurka. Akwai Antigua da Barbuda, akwai Benin, akwai Burundi, akwai Cote d'Ivoire, akwai Cuba, akwai Dominica, akwai Gabon, akwai Gambia, sai Malawi, sai Mauritania, sai Nigeria, sai Senegal, sai Tanzania, sai Togo, sai Tonga, sai Venezuela, sai Zambia da kuma Zimbabwe. Wayannan su ne dai ƙasashen da aka hana su shiga cikin ƙasar Amurka, amma ta wani ɓangare, wanda muka lissafo muku, wanda daukacin su Nijar da su Mali da Burkina Faso suke ciki, su ne kwata-kwata Amurka ta dakatar da basu biza a yanzu, sai ta ci gaba da bincike. Wanda kuma muka lissafo muku wanda su Najeriya suna ciki, shine Amurka ta dakatar da ba da bizan ga wani ɓangare kafin nan dai abubuwa su daidaita, kamar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana kan cewa zai duba yiwuwar ganin ko za a ci gaba da ba 'yan Nijar da Mali da Burkina Faso, ƙungiyar AES, a ci gaba da ba su biza domin shiga cikin Amurka. Isa dai masu sauraro, muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.